Idan ka karanta wannan aya a ranar Juma'a bayan la'asar, to insha Allahu wata Juma'a ba za ta kewayo ba har sai an ma kyautan kuɗi albarkacin Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawa'ij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kuma sake haɗuwa. A farko dai, kafin mu shiga wannan sirrin namu, za mu yi amfani da wannan dama don ba da haƙuri na ɗaukan tsawon lokaci da muka yi a wannan channel namu mai albarka ba mu ce komai ba, saboda wani ɗan busy da muka shiga. In ban manta ba, an mun fi shekara ma ba mu sa komai a wannan channel namu ba. Amma insha Allahu muna sa rai daga yanzu za mu yi ƙoƙari ya zama muna kawo muku asraru kamar yadda aka saba, abin da ya shafi dafa'i, jalabi da kuma biyan buƙata da duk wani alkhairi ma da mutum yake nema insha Allah. To wannan sirri, wasu da yawa sun san wannan sirri a wannan channel namu, wasu kuma maybe ba su sani ba, saboda ba zai yi dama a ce kowa ya haɗu da bidiyon ba. Amma yana daga cikin shine bidiyo na farko, addu'a na farko a bidiyon farko na wannan channel namu. To wannan sirri muka sa a ciki, shine sirrin da muka fara sawa a wannan channel. Shi yasa muka ce to bari mu sake dawowa da shi, mu welcome back na dawowarmu da wannan sirri. To wannan sirri sirri ne mai abun ban mamaki, sirri ne mujarrabi wanda mutane da yawa sun gwada wannan sirri kuma sun ga amfanin shi. Ba na manta lokacin da na fara samun wannan sirri, lokacin da na samu wannan sirri, sirrin ana yi bayan la'asar ne. To amma ni lokacin da na samu ranar Juma'a bayan ma magariba ne. To da yake na kyautata niyya, sai na yi niyya na ce a to tunda ma Allah ake nufa da wannan, ni yanzu ma zan yi. Kuma alhamdulillahi, da yake ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu iza da ani. Bayan magariba na yi sirrin, amma sai da na samu alkhairin cikin da yake cikin wannan sirri, kuma na yi ba so ɗaya ba so biyu ba. In dai mutum ya yi insha Allahu a ranar Juma'a bayan la'asar, to insha Allahu Juma'a ba za ta kewayo ba sai an ma kyautan kuɗi. Wani lokaci kana zaune ma kawai ko a ɗaki ne za a yi sallama kawai a zo, dalilin kawai zuwan an zo a ma kyautan kuɗi ne. To haka wannan sirri yake da abun ban mamaki na wannan aya. Kuma wannan aya aya ce na suratul Hajji, aya na 64 in ban manta ba, kamar aya na 64 ne. To wannan aya ake biya ta ƙafa 40 daidai. Bayan mutum ya yi sallar la'asar, ya yi duk wasu lamuzumin da yake yi, to sai ya biya wannan aya ƙafa 40, sannan ya yi addu'a ya tashi. To kamar yadda kullum muke faɗa, duk lokacin da mutum zai yi addu'a ko zai karanta irin wannan addu'o'i da muke bayarwa, mutum ya samu ya yi miftahul amal, istighfari, salatin annabi da hailala. Istighfarin ya danganta yanayin mutum, kafa nawa zai yi, kafa 10 ne, 30 ne, 100 ne, to mutum sai ya ɗauka. Amma in mutum ya ɗau kafa 100, to ɗari ɗari zai yi istighfari, salatin annabi, haka kowace adadi dai mutum ya ɗauka. To bayan mutum ya yi miftahul amal, yana fuskanta alƙibla, to sai karanta wannan aya: lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa inna Allaha lahuwal ganiyul hamid.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa inna Allaha lahuwal ganiyyul hamid, kafa 40, kafa 40 mutum ya addu'an shi ya tashi. To insha Allahu kafin wata juma'a mutum zai ga sai ya ga insha Allahu an mai kyauta na kuɗi insha Allahu. Wannan sirri haka yake. To wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.